Ai abin da ke da ka taɓa ganin wasan yara ya hana yara, ya hana mutane su hito sana'o'insu? Ai wasan yara, idan yaro ya hito yana wasan shi, yana irin bidan ƙasan nan, ko kuma ya karan mota kara ya taho da abin shi yana ja, to ba zai taɓa hana mutumin da ke neman sana'a shi ba, ko kuma mutumin da ke wani abu, ko mutumin da ya ɗauki rayuwar shi da muhimmanci ya hito shigo da hidima tai. So shi wannan zaɓen da ake yi na yau, wannan mota kare wadda yaro ke yi ya ja, to ta zama kusa da gaskiya fiye da wannan zaɓen da ake yi yau. Wato babban abin da ke da takaici yau shine ita wannan gwamnatin ita ce gwamnatin da ta zo ta iske wata gwamnati ta zo ta yi wani zaɓen irin na ciyamomi haka, ta kalubalanci zaɓen, ta ce ba wasa aka ba, zaɓe aka yi ba, naɗi aka yi, waya mutu ya tashi, ta zo ta soke wannan zaɓe. Har aka tahi aka yi ta tahiya kotu kan cewa tana ganin cewa ba a yi ma al'umma adalci ba. To abin da zai baka mamaki, a ce yau ita wannan gwamnatin ita ce ta zo take sake makamancin irin wannan abu, wanda ina tabbatar maka da cewa wancan ya yi zama close to reality fiye da abin da ake yau. Yau idan ka zagaya duka, daga inda zaka ji an ce ba a kai kayan zaɓe ba, ba a kai ballot box ba, sai inda zaka je ka iske one third na ƙuri'ar da ke da kwai wanda ya kamata a ba da wannan wurin ba a bata ba. Sai ka je inda ya kasance zaka ga cewa an ba da kayan, amma da aka ba da kayan zaɓen zaka iske cewa akwai form EC 8A1 wanda shine ake cikin wannan result ɗin shi, zaka iske cewa mafi yawancin wuraren shi kuma babu shi. Saboda haka babban takaicin da ke da kwai shine duk da irin wannan matsalancin tattalin arziki da ake fama da shi, a ce gwamnati ta hidda kuɗin al'umma don a yi wannan wasan yaran, wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, kuma ba ƙaramin takaici ba ne, ba ƙaramin ciwo ba ne, kuma ba ƙaramin rashin sanin kima ita al'ummar da gwamnatin take shugabanta ba ne.
A matsayinka na ɗaya daga cikin masu sa ido, shin akwai wuraren da ka ziyarta ka ga cewa ba a kawo kayayyakin zaɓe ba ko kuma wasu abubuwa makamantan haka?
Wurare da yawa. Yanzu in ka ɗauki jiya Caranci, an so a yi rigima. Rigimar da ta faru Caranci saboda akwai wuraren da suke ganin cewa ba a riga aka ba da wa'annan kayan zaɓen ba, aka yi ta da su a cikin lokaci. Idan ka ɗauki Bakori, Bakori ma da suka je, saboda abin da shi wa wakilinmu na Bakori ce mu, lokacin kayan zaɓen da aka ba da na mazaɓa biyar aka ba da maimakon mazaɓa 11 da gare su. Suka je suka tai da ta kai da wannan kayan zaɓen, suka je suka cinna masu wuta. Akwai inda aka, yanzu ka ɗauki wakilin Gabas 1, har ɗazu da shi muke magana da shi, correspondent namu, yana gama cewa kayan zaɓen nan kwata-kwata kurbi ma ba su kai ba wanda ya kamata a ba su a wurin nan. Kuma shi ita kanta ma idan ka ɗauki Jibiya, akwai waɗanda aka ce akwai ita jikar zaɓen ma da aka ba da ƙwara ɗaya aka tai da ita a wata ward ɗin da ke da ta kusa. So idan ka ɗauka kuma dukka kusan dukka almost zaka ji babu local government ɗin da ba su complaint ɗin cewa babu form EC 8A1. Babu local government ɗin da ba su wannan complaint ɗin. Saboda haka kaga idan ka zo kai zaɓe amma babu inda zaka cika zaɓen nan, ga wanda ya ci ga wanda bai ci ba, kaga ba zaɓe kai ba. Saboda haka da gwamnati ta sani da tattala mu kuɗin mu tai na jihar Katsina, ta zo ta naɗa duk wanda ta ga dama ta naɗa shi, ta ɗora shi a matsayin shi na ciyaman na wannan ƙaramar hukumar, mu kuma za mu kasance masu biyayya mu ci gurbin gwamnati a cigaba tahiya. Amma wannan abin da gwamnati ta yi, wato abin da ya shi ciwo, kaga na ɗaya ta ɓadda kuɗin talakawa, an ɗauko kuɗi an yi wasa da su. Na biyu, gwamnati ta yaudari al'umma da cewa za ta zaɓe, ta zo ta ƙin zaɓe. Na uku, gwamnati ta zo tana wasan yara, tana wasan kwaikwayo. Na huɗu, gwamnatin da ta haramta wancan zaɓen da aka yi har ta teko ta kanshi ta ce ba zaɓe aka yi ba, yau ita ce gwamnatin da ta zo ta sake maimaita ko kuma ta yi abin da ya ƙarfin wancan abin da ake yi. Saboda in ka je inda zaka iske ana zaɓuɓɓuka, ƴan ƙananan wurare, ƴan gurare ne ƴan kaɗan. Sannan in ka je kuma inda ake zaɓuɓɓuka na ce maka ba mu challenges ɗin da ke da kwai ko, zaka iske mafi yawancin su babu wannan form ECF1. Saboda kaga ba zaɓe aka yi ba. Abin da gwamnati ta ga dama ta yi, abin da aka ga dama aka yi, kuma wannan shi ke gwada maka cewa ita nan ƙasai, wato duk ranar da za a gyara nan ƙasar ma bata ma matso kusa ba. Saboda yau idan gwamnati ta zo tana accusing abin da aka yi, to gobe ita ce wannan the same gwamnati za ta zo kuma ta sake maimaita abin da aka yi. Shi yasa kaga kowa ya kama ya hita wajen kasuwancin shi, duk wani mai kasuwanci ya hita wajen kasuwancin shi, duk wani mai sana'a ya hita wajen sana'a shi. Kai wanda ma bai da sana'a ya ce majalisar sa ya ce ya zauna saboda ya ɗauka cewa ba zaɓe ake cikin jihar Katsina ba.
Gaskiya ni ban yi zaɓe ba. Dalilin da yasa ban yi zaɓe ba saboda ciyaman ɗin ban ma san wane ne ciyaman ɗin. Barantana in jefa mai ƙuri'a. Ban san sunan shi ba, kuma kusa da inda ake zaɓen ake, amma ban taɓa ganin shi ya wuce ma'ana matsayin kamfe ba. Kuma ka ga an ce ka san wanda za ka dangwala ma wane ne shi, ya halin shi yake, barantana ka jefa mai ƙuri'a.
Duka ciyamomin da suka fito 'yan takarkara da ƙarƙashin jam'iyyun ba wanda ka sani?
Ba wanda na sani, ko fasta ma ban taɓa gani ba, barantana in je in saka mai ƙuri'a.
To ba su zo kamfen ba kenan ko kuwa?
Gaskiya ko da sun zo kila ba na, amma ni ba wanda na gani ko ban ji labari ba.